Ɗariƙa da sauran ɗariƙoƙi na sufaye, duk yadda ka yi da shi cewa ɗariƙun sufayen nan akwai malumarsu, akwai waliyansu, akwai kaza, ai Allah bai aiko mana wani waliyi ba. Ai rigingimu da muke samu yanzu, yanzu a ce ɗan Izala na sukan maganan Tijjani, Tijjaniya ko abin da ya kama da haka. In mun yi magana akan Tijjaniya, sai a ce a don me za ka yi magana akan Tijjaniya? Ai min husn islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Yana da kyakkyawan addinin Musulunci abin da bai shafe ka ba kar ka shiga ka yi magana. Kenan harkan Tijjaniya bai shafe ni ba. To ba haka ba ne. In dai Musulunci ne, ya shafe ni, ya shafe ka, dole in san ina aka samo shi. To idan za a daina rikici, shine na farko tukunna mai harkan Tijjaniya da mai harkan sauran ɗariƙoƙi daban-daban, kaga abin da yake yi, ni ina ganin ya saba wa karantarwa, domin ba Allah bai aiko mana Shehu Tijjani ba. Wa aka aiko mana? An aiko mana ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ni na yarda da Annabi Muhammad, shi ma ya yarda da shi. Don kada mu yi rikici, ya ajiye Tijjaniyarsa. Ni in akwai abin da nake riƙe da shi, dama ban riƙe komai ba, manzon Allah na riƙe. Mu dawo mu haɗu, mai Allah ya ce, mai manzon Allah ya ce.